Wallahi zan yi rashin mutunci a wurin nan yanzu.
Kyale ta, lokacin hakan bai yi ba.
A tsaya! Ina da magana.
Me ya faru?
Akwai matsala fa.
Matsala kuma? Wannan mai gadin fa kaman ba shi da hankali fa.
Ba haka nake nufi ba. Yanzu nan zaki ga ya faɗi matsala kuma bari ki gani.
Mu tsaya tunda har mai gadi ya baro can ya zo nan. To lalle akwai abin da zai faɗa a nan gurin. Mu saurara mu ji me zai faɗa. Da me ka zo da shi?
Da Allah rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci kuma?
A'a, to ko mu tattara kayan mu.
Da bindiga yake neman harbin mu ba.
Ai tun da na gan shi wannan mai bakin kamar tsohuwa za ta rama cizo na san dan iska ne. Ashe mahaukaci ne.
Baki kamar kare ya ɗauko
To ai kai ba kai ma kalan matan ba. Kaga fa idan ka ba a ciki kamar an soka sakwara ya.
Ba komai.
Da Allah ka matsa mai magana.
Da Allah
ka matsa mai magana. Maza!
Kai!
Kai an ce fa bai da hankali.
Zan yi magana.
Da wannan
Hajiya ki haƙuri. Zan arba ki ci albasa ne.
Hajiya ba shi?
A zan yi faɗa da baki na kowa ya ji. To dala saboda na nesa ainihin shi mai gidan ya zo. Yana waje eh. Kai kuma da ido kamar an soka sakwara yatsa.
Kai.
Za ka zo fita zan wallahi.
Hajiya, dama bai sani ba. Bai sani ba dama muka shigo.
Jama'a saurara. Duk wacce ta san tana tare da ni kuma a bayana take, ta zo mu bar wajen nan, ba da mu za a yi wannan tsiya-tsiyar ba.
Gaskiya akwai matsala babba.
To me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? A sakan mana kiɗa kawai.
Kai.
Da za a fasa, mu ba mu saba jin shiru ba, goce sauti.
Kai, alhamdulillah, kin ga yayi ya dawo.
Ban san ki ba da ni da Allah. Me haka da Allah ki saki jikinki. Abu duk abin da ya sa muka shigo. Wallahi dole iban mu mufta.
Akwai matsala babba a gidan nan.
Ni fa dirimin tsakiyar kasuwa ce, ba irin ihun da ban gani ba, ba irin mutanen da ban ji ba.
DJ, goce mana sauti.
A'a, tsaya dakata. Hajiya, ko dai mai gidan ne ya shigo bai san ana yin wannan abun ba. Eh, ni ba kin san bana son haka fa, kar fa a zo in je biki a dinga irin wannan abun. Kin san ni gaskiya bana son biki in je haka fa.
Akwai ƙura buɗu-buɗu.
Kai, goce mana kiɗa.
A'a, ni ban saba zuwa biki haka fa, in je fa biki ba a gayyace mu ba.
Kai, yan iska, ku ba ku san abin da yake faruwa ba.
Cas! A ya daɗe bai faru ba.
Ba ku ga abin da Hajiya take ba ne?
Ta mutu.
To me?
Tana cikin wani hali.
Tare da bata mutu ba.
Ta mutu.
Zan ji daɗi yanzu saboda yanzu zai fahimci abin da muke faɗa masa akan wannan matar tasa. Sai dai idan zai sa son rai a ciki.
Ai bai zata ba ne, ita ma hakan bata zata hakan ba. Ki daina shiga tsakanin mata da miji, kin san ko mata da miji sai Allah fa.
Mata da miji, su kaɗai ne mata da miji a duniya?
Allah ya shirye ki, ke dai baki ji wallahi.
Har kullum ina gaya miki cewa ki dinga ba wayarki muhimmanci. Wayarki da yake amsa kira ta fi muhimmanci akan wayar da yake amfani da ta gurin chatting. Ta ya zan zo in zauna in dinga kiran ki, in dinga kiran ki, na miki miss call, ban san adadin miss calls ɗin da na miki ba. Yanzu gashi tun daga Zaria na je har Zaria, amma sai da na taso na zo gida. Sai na tunanin na yi mantuwa, wanda wannan mantuwa ce sa na riga na dawo. Kaga taro, well, taro ya kyau. Ni ba abin da ya dame ni ba kenan. Abin da ya dame ni shine na gaya miki ko me zaki, no matter what happens, ki bar wayarki. In ina da buƙatar uzurin in kira ki, in kira ki. Kuma in zaki abu ki dinga sanar da ni. Wannan shine damuwa ta da ki. Yanzu gashi mai gari ya waya. Anyway, zan ɗauki abin da na ɗauka in koma inda na fito.
Khadija! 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 Khadija!
Na'am.
Ina jakar da na ajiye wadda na manta zan fita da ita, na manta ban fita da ita ba?
Wace jaka?
Jaka ta kuɗi da na kawo na ajiye a cikin wardrobe, na ce ba zan tafi da ita banki ba saboda ba na son je ina cire-cire. Hey, kinga, look, tambaye ki ne ina jaka, kin fi idanu ne? Kin fi yadda zaki duba ne ki gaya min ina take? In ajiye jaka a cikin ɗaki na, cikin mutunci na, inda nake da alfarmar da zan abin da nake so, in dawo ban ganta ba. Ina jaka ta take? Abin da na tambaye kenan. Wa, kin ga yanzu?
Kawo jakar
A'a, yau dai ɗaya ki ban in aje jakan nan da kaina.
Ban gane ba.
Ina so in gwada rashin mantuwa ta ne.
To ni ce maka ne zan manta?
A'a, kake gane. Ina so dai kawai dai in gwada rashin mantuwa ta ne da kaina. Masha Allahu, la quwwata illa billah. Yawa. Kin ga yanzu zan gani zuwa safiya. Ah, labarin me zaki bana, ina zan zauna? Ta ina ya kamata in zauna?
Inda kake so.
Bara in zauna ta nan gurin. Wayyo Allah.
To kana nufin kenan juya zan yi?
To zaki juya min bayani in dinga hira da wa nake hira?
To ni ma tun da dai baka zauna a nan ba, ni ma ba zan yi magana ba.
Ba za ki magana ba? A to shikenan, ba matsala. Hello baby. Kina ta ina? Au, kin zo ƙofar gida ɗauka ta da mota? To shikenan, kwantar da hankalinki. Bara in zo. Me haka? Zan ga wata masoyiyata ne.
Wallahi Allah ka fita mana to mu gani.
A'a, kake haka.
Ai ko ɗazu na ganta a cikin kayana, baka duba ba ne?
Allura ce ko reza da zaki aje cikin kanki zaki ce mun baki ganta ba yanzu? Kin ga malama, magana nake miki akan ina kuɗi na.
Wallahi ban gani ba.
In kawo kuɗin cikin gida na in aje, sannan yanzu ki kalle ni ki ce wai baki san inda suke ba? Duk abin da zan ban tsira ba. Kin riga kin san matsalar ta sa na kawo kuɗin nan cikin gida. Kuɗin nan dollars ne. In na ɗauke su na je na kai banki, zan sai na je na karɓi quick teller, na bi layi na cike cike sannan bani kuɗin nan. Kuma hakan zai iya kawo min tsaiko wajen karɓar kayana a kamfani. Kin san nawa ne kuɗin? 45,000 dala ne, kimanin naira miliyan 25 kuɗin Najeriya. Wallahi wallahi ba zan asara ba. Ko dai a nemo min kuɗi na ko kuma wancan 'ya'yan iskan da kika tara, wallahi in sa muku da kansa kwara. Na rantse da Allah.
Shiga uku. Shiga uku.
Ai gidan ma bai kama da shi.
Kai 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 kai.
Gidan ma bai kama da shi.
Sai da ita baka bata gida.
Gaude, zo. Ka ja gate ɗin nan. Ka ja ƙofar ka rufe ka samu mukulli.
Cinema?
Duk yadda ta ce za ta fita daga cikin gidan nan, ka sa wannan sandar ka gaure mata ƙauri ka karya mata kafa ko godiya ce ta za ta fita ba.
La, Alinu.
Na'am.
Da Allah za mu iya yin hoto?
Bismillah.
Thank you.
Yawwa. Ah. Checkers custard.
Yes.
Wow. Cut. A matsayina na mai sarauta, ina son abubuwa masu inganci. A jerin custard kuwa, Checkers custard shine sarki a gidana ni da iyalina. Me zai hana kuma ku jarraba?
Ana samun Checkers Custard launi daban-daban, vanilla, chocolate, banana da milk. Za ku iya samun su a manyan kasuwanni da shaguna a faɗin ƙasar nan.
Checkers, wannan shine ingantaccen custard.
Har na fara ruwan ido, amma dai wannan na zaɓa.
Lallai an faɗi gaskiya, kowane irin nau'in kafin nake so zan same shi a wurin nan.
Lallai gani ya korji.
Labari na samu na wani kamfani da ke yin kafet kowane kala, launi da kowane irin design mai ɗaukar hankali.
Da kuma labulaye don ƙawatar da gidajenku, ofisoshinku da sauran gurare na alfarma.
Har ma da wallpaper daban-daban daga cikin catalog ɗinsu.
Na san za ku shiga tunanin wani kamfani ne wannan ko?
Almami Industries Limited, kuma a nan ƙasa Najeriya yake, ba sai ka fita waje ba.
A cikin garin Abuja, birnin tarayya, kuma za ku iya tuntuɓar mu a adireshi kamar haka.
Plot number 729 Namadi Sambo Street, Idu Industrial Area, Phase 1, Abuja, Nigeria.
Ko kuma kafafen sada zumuntanmu.
Magana ake ta kafet, wallpaper ko labule mai inganci a nan gida Najeriya.
Almami Industries Limited.
Mu je mu je sis. Kin ga abubuwan da nake gaya miki?
Wow! Gaskiya na kashe kwarkwatan ido, na ga gwalagwalai iri-iri.
Ki maza ki zaɓi naki, kar ki tsaya ruwan ido.
Ina matan birni, ina masu son ado da gwalagwalai.
Maza ku zo Hafsat Jewel Integrated Limited domin siyan gwalagwalai kowane iri ne.
Hafsat Jewel Integrated Limited yana nan a kasuwar Wuse da yake garin Abuja.
Kuma a kowane gari kike a faɗin duniya za mu iya cinikayya mu tsara yadda za ki samu kayanki har cikin gida a sauƙaƙe.
A Hafsat Jewel Integrated Limited kayan mu sahihai ne kuma gashi da inganci.
Sai kun zo za ku tabbatar.
Hafsat Jewel Integrated Limited, New Block, Shop number GSA A01 and GSA A02, Wuse Market, Abuja.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma Bismillah.
Kai, anya zan sha shayi kuwa? Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa musamman da yake shekaru sun ja.
Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo baya.
Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea Duniya ne a ci gaba da gashi.
ZNY ganyen shayi na.
ZNY Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. ZNY muke da nagarta.
Ah, DJ, me haka? Me yasa za ku tsayar da mu? Ya muna cikin jin daɗin mu za ku zo ku tsayar da mu? Kun san ba ku shirya ba za ku gayyato mu biki gidan nan?
Zancen gaskiya ne ai, ta za a zo a ajiye mu a ce ba za mu shagali ba? Sun san ba su shirya ba za su ajiye mu a nan gurin? In ban da munafunci da annabimanci shine ba za su kawo mana inda ya dace ba?
Ke me yasa sakarya ce? Kina da matsala wallahi. To bara an gaya miki, duk bakin cikin ki da hasada ki babu abin da zai faru a gidan nan.
To idan ita ba ta yi sakarci ba, to ke yanzu za ki gan sakarci a nan, saboda ba wanda ya isa ya hana mu shagali a nan.
Ke mu za ki gwada wa sakarci? Sai in wanke ki da mari in ga me zai faru.
Kun san ba ku yi arrangin abubuwan ku ba, za ku ɗauko mu ku kawo mu cikin gidan nan ku ce za ku yi?
He, dakata. Kin zo ki ɗeba waku ne ko kuma kin zo ki ɗeba duka ne? Wanne kike so daga ciki?
Duk abin da kika zo da shi da shi muka zo nan gidan. Don ki jin gaya muku babu wanda ya isa ya hana mu abin da muke so a cikin gidan nan.
See this stupid girl. Ke kina da damuwa wallahi, ana maganar saving ɗin wani matsalan kina so ki mana creating ɗin wata matsala a cikin gidan.
Really? Stupid girl, stupid girl.
Me na shiga rayuwarta? Ta baki ajiya ne? Ku dama yaran nan ƙananan yara akwai wawanci da shashanci a tattare da ku. Babu abin da ya shafe ki da ita.
Ke fitsararriya, to ke me naki? Ita ba ta da baki ne da zaki shigar mata?
Kar ki sake!
Ke kakki kuskuren ƙara nuna ta, wallahi mugun duka za mu miki a wajen nan.
Wai me haka? Me haka kuke sai wani cece kuce kuke da bakin ku, sai faɗi in faɗe kuke yi. Dama kun zo kun tara mana wannan taron ne don kuke faɗi in faɗe. Kuna jibga jibga da ku ga kunan. Ai so nake ga kun da ku da juna shine zan san cewar kun isa. Amma da ba wai kun zo kun tara mana abu dan ku bata mana lokaci ba.
To kuma me yake faruwa haka? Gida ya lalace. Shedan ya kunno kai, wannan wani irin tashin hankali ne. To ni MC Monaco me mu mata?
Yau na ga ta kaina wai kishi
Ya isa haka, ya isa haka, wai menene haka ne?
Yawwa, dama ke nake jira. Gwada ki mana bayani wafilan wafilan wai turancin yan koyo, saboda ba zai yiwu mu zo mu tsaya mi cakare cakare ba.
Ba zai yiwu ba sai ka ci wasu itatuwa a tsaye.
To, abin nema ya samu, wai mata falke ta haifi jaki, ko ba haka ba ne?
Ya isa, ya isa. Wannan taro da muka tara domin farin ciki ne, ba wai dan a dinga zuwa ana mana fitina ba. Khadija, na san ke ma kina daga cikin waɗanda ke son wannan taro ya ɓaci. Duk da na ga 'yan gayyan soɗi sun zo ba a gayyace su ba, to muna musu maraba. Su ci su sha, a ci gaba daga inda aka tsaya don su je su ji daɗin ba da labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru? Me faru?
Kina jin fitar ƴar uwa ashe ajali ne fitar da ita? Dab ta bi ta kansu.
To shine me? Shine me?
Inna lillahi.
Kai, wallahi mutuwa ba za ta hana mu mu ci gaba da walawa ba. Dan an mutu ba za mu kashe DJ ba.
Ba abin da za a fasa.
Kurin.
Wai anya kuna da imani?
Imani ko
mu baro gidan iyayenmu don mu miƙe kafa?
Zara, Humaira, Madam, Minal, Salaha, mu je ina son mu yi magana. Amal! Maganar nan ba zai yi mu yi ta a nan ba. Mu je gaban falo.
Menene ya faru? Me kuma yana da Abdulaziz gidan nan?
Akwai matsala mai tarin yawa.
Ya yi mantuwa ne ko?
Eh, ya yi mantuwa, amma ba mantuwan ne matsalar ba. Akwai babban matsala wallahi.
To yanzu za mu tunkari matsalar ne ko kuma mu ci gaba da sha'anin bikin mu tukunna?
Kamata ya mu tunkari matsalar saboda mu warware ta.
Amma kin san da akwai matsala kike cewa DJ ci gaba da sawa ƙasa?
Ai gwara da ta yi haka, saboda da ta faɗa abin da ke faruwa a taron jama'an nan, daɗi za su ji. Kin ga kenan suka Khadija sun samu abin da suke so.
To menene abin yi yanzu?
Kuna ji na ko? Ni fa ina gani wannan abin da muke tattauna a nan gwara mu shiga ciki zai fiye mana.
Eh, haka ne, muje.
25?
Wai wannan me kike gaya mana haka ne? Ya nake jin wannan maganar kamar a mafarki?
Dama mafarkin ne. Da in na farka da na fi kowa farin ciki.
Ai ko akwai ƙura a cikin gidan nan.
Miliyan ɗai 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 har 25 a cikin gidan nan?
Kunga, don Allah idan an ga kuɗin nan ku nuna min, don ni ban taɓa ganin miliyan 25 a dunkule ba.
Dan Allah ki daina mana irin wannan magana. Ya ana maganan gaskiya kina maida mana magana wasa. Haba dan Allah da.
Wanda irin wasa? Ni da gaske nake, gaskiya ta na gaya muku ban taɓa ganin miliyan 25 ba.
Da Allah ki daina zinazzace, ka ce ba ƙauyiya.
Gaskiya na faɗa, ban taɓa gani ba sai na faɗa.
To yanzu ku mana tunani, menene abin yi?
Amma fa ku sani fa dukkanmu ba abin da muke so fa za a yi ba.
Ana bikin duniya ake na kiyama. Kenan fitar da yi yanzu ya bama mu fita ne ko kuma yaya?
Don Allah ni dai ku nema min mafita. Wallahi kaina ya kulle.
Maganan kullewan kai fa ba fa ke kaɗai ba fa, dan dukkanmu nan kanmu ya kulle. Musamman ma da mijinki ya ce ka a kulle ƙofa kar a bar kowa ta fita. Yana nufin kawai a fito masa da kuɗinsa.
To ai abin da yake nufi kenan. Tun da kika ji ya ce a kulle gidan nan kar a bar kowa ya fita, sai an fito mai da kuɗinsa.
A'a, wannan dai zance ne. Kenan wannan fitar da yi, idan na gane hukuma kenan ya tafi?